A cikin shirin za a cewa ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta nemi kamfanin NNPCL na Najeriya da ya bayyana hanyar da wasu maƙudan kuɗaɗe suka silale. Haka kuma za a cewa Najeriya ta fara ɗaukar matakin kare ƙasar daga wata sabuwar cuta mai sarƙaƙe numfashi ta ɓulla a ƙasar China. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukuma da Mahmud Ibrahim Kwari zai mana. Daga nan za mu ji labaran wasanni da zai zo muku daga nan Washington DC. Yanzu dai ga Mahmud Lalo ɗauke da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Firayim Ministan Canada Justin Trudeau ya sanar da yin murabus daga shugabancin jam'iyyar Liberal sakamakon karuwar rashin gamsuwa da jagorancinsa bayan barin mukami na bazata da ministan kuɗinsa ya yi, lamarin da ya fito da girman baraka cikin gida a jam'iyyar. Ranar Litinin Trudeau ya ce rikice-rikicen cikin gida sun nuna cewa ba zai iya zama zaɓi mafi kyawu a zaɓen gaba ba. Shugaban na Canada mai shekaru 53 zai ci gaba da kasancewa a matsayin Prime Minister har sai an zaɓi sabon shugaban jam'iyyar ta Liberal. Wani jami'i da ke da masaniya kan lamarin ya ce majalisar dokoki, wadda aka shirya ta koma aiki a ranar 27 ga watan Janairu, za a dakatar da ita har zuwa 24 ga watan Maris. Wannan lokaci zai ba da damar gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar ta Liberal. Yankin Washington DC a nan Amurka ya fuskanci guguwar dusar kankara yayin da majalisar dokoki take zaman tabbatar da zaɓen shugaban kasa na shekarar 2024, kuma ake shirye-shiryen jana'izar tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter da ya rasu a makon da ya gabata. Ana ci gaba da aikin kawar da dusar kankara a manyan hanyoyi da wuraren shaƙatawa masu jan hankalin masu yawon buɗe ido a yankin na Washington DC, kamar ginin majalisar dokoki ta Amurka, fadar White House, ginin Washington Monument da kuma babbar majami'an nan ta Washington National Cathedral. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wani muhimmin mataki na mika mulki a tsarin demokuraɗiyyar Ghana, shugaba Nana Akufo Addo ya jagoranci zaɓen shugaban ƙasar John Dramani Mahama a wani rangadin fadar shugaban ƙasar ta Jubilee House a yau Litinin 6 ga watan Janairu. Wakilinmu Hamza Adams ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoton da za ku ji.
Zababben shugaba John Dramani Mahama ya yi wannan rangadi ne tare da zababbiyar mataimakiyar shugaban kasa Farfesa Jane Naana Opoku Agyemang. A haduwarsu ta farko a nan fadar shugaban ƙasar, shugaba Akufo Addo ya yi wa John Dramani Mahama marhabi tare da mataimakiyarsa, yana mai cewa:
Congratulate you once again for the remarkable victory.
Ina sake taya ka murna kan gagarumar nasara da kai tare da jam'iyyar ka kuka samu a ranar 7 ga watan Disamba da ya gabata. Ina kuma taya mataimakiyar shugaban kasa ta farko a tarihin ƙasar mu sannu da ƙoƙari, dukkan mu muna miki fatan alkhairi. A yau Litinin ne majalisar dokoki ta takwas za ta nade tabarmanta domin shigowar sabuwar majalisa ta tara a jamhuriya ta huɗu, wanda ta fara aiki a shekarar 1992. Da misalin ƙarfe 12 na dare ne za a rantsar da sabbin 'yan majalisa, inda jam'iyyar adawa ta NDC ta samu rinjayen kujeru 183 akan jam'iyyar NPP mai ajiye mulki gobe da ta samu kujeru 88. Sa'annan akwai kujerun indifenda huɗu. A gefe guda kuma, tuni ofishin shugaban ƙasar mai jiran gado ya ba da sanarwar manyan baki da za su halarci taron rantsar da shugaban kasa gobe Talata 7 ga watan Janairu. Haka zalika, Shalanda Dion, babban daraktan ofishin gudanarwa da kasafin kuɗi na ƙasar Amurka, za ta jagoranci tawagar gwamnatin Amurka zuwa bikin rantsar da shugaban ƙasar. Sai kuma wasu baki a nan nahiyar Afirka, musamman shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da dai sauransu. Musa Sharif Nuhu na Layya tsohon jakadan Ghana ne a Gini, kana mai sharhi akan siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana ƙarin haske kan manyan baki da za su halarci taron.
Hakikanin gaskiya, kasan yanzu duniya ta sake, kuma wanda aka yi zaɓen kasa, zaɓen sabon shugaban kasa na demokradiyya, aksari za a ga dukkan shugabannin kasa, especially a na karkarin ku da kuke ciki, kamar nan Afirka ta Yamma, za ga kusan shugabannin kasa za su zo su mara baya don abu ya yi kyau, saboda ƙara ɗora don zumunci na kuma a mulkin demokradiyya wanda ake son ya ɗore.
Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Mahmud Lalo ki ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci shugaban kamfanin NNPCL Da ya bayyana hanyoyin da wasu maƙudan kuɗaɗe suka ɓace, waɗanda aka ware naira biliyan 825 da kuma dala Amurka biliyan 2.5 don gyara ko sabunta matatun man fetur ɗin Najeriya. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakiliyar Rukayya Basha ta haɗo mana.
Ƙungiyar da ke fafutukar kare 'yancin 'yan ƙasa da ƙididdigar ayyuka ta SERAP ta yi kira ga kamfanin albarkatun man fetur ta Najeriya NNPCL da babban jami'in kamfanin Mele Kyari da su fito su yi wa 'yan ƙasar cikakken bayani kan ɓacewar naira biliyan 825 da kuma dala biliyan 2.5 da aka ware domin gyaran matatun mayin ƙasar. Ƙungiyar ta SERAP ta ce bayanin ɓacewar waɗannan kuɗaɗe na daga cikin rahoton da babban jami'in bincike na ƙasar ya fitar a ranar 27 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Serap ta buƙaci Mele Kyari da ya lalabo tare da miƙa mutanen da ke da hannu wajen karkatar da kuɗaɗen ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC. Serap ta ƙara da cewa ire-iren wannan badakala na kuɗaɗe na kassara ci gaban tattalin arzikin ƙasar da kuma jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar ta Serap ta ce ta bawa kamfanin na NNPCL kwanaki 7 domin su fito su yi wa 'yan ƙasa bayani game da inda kuɗaɗen suke ko kuma su fuskanci shari'a. Kabir Sa'idu Dakata da ke matsayin babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari da adalci wato Kaja, ya ce wannan yunkuri na ƙungiyar Serap abu ne mai kyau, kuma kamata yi hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa suna bibiyar irin wannan al'amari.
Alhakinsu ne su fito kowane ɗari da kwabo na arzikin 'yan Najeriya su tabbatar da cewa suna bayani dalla-dalla akan yadda suke tasarifi da wayannan kuɗaɗe. Kuma alhaki ne da ya shafi hatta su hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kasance suna bibiyar wannan al'amari domin tabbatar da cewa ba a saba ƙa'ida a gurin gudanar da waɗannan al'amura ba.
Imrana Wada Nas da ke matsayin shugaban rundunar talakawan Najeriya ya ce dama akwai ayar tambaya ga shugaban kamfanin na NNPCL game da yadda yake tafiyar da kamfanin.
Yanzu kullum in aka yi magana ƙarin mai, sai ya fito ya ce a'a, ba gaskiya ba ne, amma kuma ba a yin sati da yin magana sai ki iske an zo an yi magana ƙarin mai.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kamfanin na NNPCL game da wannan zargi, sai dai haƙata ba ta cimma ruwa ba domin ba su amsa kiran da kuma saƙon karta kwana da na aiki musu ba. 'Yan ƙasar je na ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa da suke fama da shi biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gai da Rukayya Basha. Gwamnatin Najeriya ta fara ɗaukar matakai a filayen jiragen sama dangane da barkewar wata cuta a ƙasar China mai nasaba da numfashi da ake kira HMPV. Kamar yadda za a ji daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, a wannan rahoton.
Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta kasa kuma ta tsare musamman a tashoshin jiragen sama na faɗin Najeriya domin tantance 'yan ƙasar Sin wato China da ke shigowa ƙasar sakamakon bullar wata cuta mai suna metapneumovirus. Cutar dai da ke da wani virus mai hatsarin gaske ga ɗan adam. Cutar dai da aka tabbatar ta bulla a ƙasar ta Sin wato China musamman a 'yan makonnin da suka gabata. To daidai ta fara yaɗuwa zuwa wasu sassan duniya. Gwamnatin Najeriya dai ta ce dole ne ta ɗauki matakan da suka kamata domin tabbatar da cewar 'yan ƙasar Sin wato China da ke zuwa ƙasar sun shiga wani yanayi na tantancewa domin tabbatar da lafiyarsu da tabbatar da cewa 'yan ƙasar ta Najeriya ba su kamu da cutar ba. Mr. Jide Idris shine babban darabta na hukumar nan ta NCDC, ya ce.
So we will continue to watch. Because we are seeing many suspected cases doesn't mean that we should be alarmed.
Yana cewa ne tuni wannan cuta ta bulla a ƙasar China a baya-bayan nan, shi yasa muka ɗauki matakai domin gujewa samun barkewar cututtuka daban-daban a Najeriya.
As soon as these cases are suspected, it's better for them to seek medical advice so that they can be seriously put on treatment. Part of the things again, we've circulated all the states.
Ya zama wajibi mu yi kafa-kafa wajen gujewa cuɗanya yayin tarurrukan, saboda haka mun ɗauki matakai musamman a filayen jiragen sama domin tabbatar da cewa duk wanda ya fito daga ƙasar Sin wato China sai an tantance shi don gudun yaduwar wannan cuta. Kuma nan gaba kaɗan za mu sanar da hali da ake ciki da kuma matakan da ya kamata a ɗauka. Dangane da wannan hali da aka shiga na barkewar wannan cutar, ya sa na tuntuɓi wani ƙwararren likita a ƙasar, Dr. Umar Samba, kuma ga abin da yake cewa dangane da matakan da ya kamata a ɗauka.
Matakan da ya kamata a ɗauka shine na farko, a ba ma'aikatan lahiya goyon baya Da abubuwan da za su gaya ma mutane wanda za su kare kansu, don wannan kare shi zai hana yaduwar curutan. Kalubale duk bai yi bayan mutane su yarda da cewa akwai rashin lahiyan, wajajen da aka iya yin gwaje-gwajen a tantance rashin lahiyan, sannan kuma da magungunan da ya kamata a ba mara lahiya. To sannan kuma inda abun zai zama babban matsala shine in ya riga shiga mutane kafin a gano da wa da wa yayi hudda da su.
Hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa dai tuni ta sanar da cewar wannan cutar ta ƙasar China ta tabbata, kuma ta ba da matakan da ya kamata a ɗauka. Ga ma abin da wasu 'yan ƙasar ke faɗi dangane da wannan cuta.
Amma dai matakin da wannan gwamnati ta ta ɗauka, lalle da NCDC abin a yaba ne, saboda shigowar wasu daga China zai iya sa cutar ta ƙara yaɗuwa. So matakin da ita NCDC ta ɗauka da ita gwamnatin Najeriya abu ne wanda mu mun ji daɗin shi matsayin mu na 'yan ƙasa.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
A gai da Lamido Abubakar, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com ko kuma shafukan mu na kafofin sada zumunta na Facebook, Twitter da ma Instagram. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
‘Ya'yanmu suna kallo ana ebo wannan arzikin na inda muke, amma mu an ce dole leburori za a ɗauka mu da mu da ‘ya'yanmu.
Wuraren mu da mun ka saye, wani na aiki yana fidda arziki, mu muna saya muna kallon shi. To gwamnati ya shiga tsakanin mu.
Garinmu ne Kwandago, mu kanmu ne kakanni da kakanni, an hana mu mai aiki, yaranmu kuma Najeriya ba ta shigowa.
Yau shirin na jamhuriyar Nijar kan batun ƙwace hakkin aikin haƙar ma'adanai daga hannun 'yan ƙasar. A dakace mu. Madalla, masu ware, barka mu da sabuwar shekara da fatan yadda muka ganta lami lafiya za mu ga ta cikin aminci da ƙoshin lafiya. Masu ware, ɗimbin al'ummomin da ke aikace-aikacen haƙar ma'adanai a garin Kwandago na yankin Ɗan Isa a jihar Maraɗi ta jamhuriyar Nijar na ƙorafi kan yadda suka ce hukumomin ƙasar sun ƙwace haƙƙin haƙar ma'adanai daga hannunsu kuma suka miƙa wa wani kamfani na ƙasashen ƙetare, al'amarin da suka ce tauye haƙƙinsu ne na walwalar tattalin arziki. A can baya dai hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun dakatar da aikace-aikacen haƙar ma'adanan a wancan yanki biyo bayan wani riftawar ramuka a wani ɓangare na shiyar da ake aikin haƙo ma'adanan, kuma har ma mutane suka mutu. Sai dai a baya-bayan nan hukumomin sun sanar da sake buɗe wurin domin ci gaba da gudanar da aikace-aikacen haƙar ma'adanan, amma sai dai gwamnati ta miƙa wa wani kamfani daga ƙasar Sudan a matsayin wadda shine kaɗai ta amince ya ci gaba da aikin haƙar waɗancan ma'adanai. Ga alama wannan hukunci na gwamnatin jamhuriyar Nijar bai yi wa dubban al'ummomin wannan yanki na Kwandago daɗi ba, domin suna ganin sa a matsayin wani tsari ne na tauye musu haƙƙi a matsayin su na 'yan ƙasa.
Alhaji Lauli Garba Dan Isa ni shugaban kwamitin ne na 'yan aikin zinariya. Kuka ne muka zo yi domin lalle an buɗa, amma an buɗa ma mai kamfani, sai aka ce za a ɗauka ma leburi. Mu kuma ba mu fatan a maida mu leburi da mu da 'ya'yanmu. Aikin nan mun iya shi, mun muka fara nemo wannan zinariya, Allah ya gwada mu muke aiki, amma gwamnati an samu aka sai an ruhe. Yanzu a buɗa a ba mu kuma abu ya gagara, an kai wani an aji, ƴaƴanmu suna kallo ana ebo wannan arzikin na inda muke, amma mu an ce dole leburori za a ɗauka mu da mu da ƴaƴanmu. To shine mu ba mu amince ba. Ita gwamnati na mai adalci mun sani ta zo ne don ta nemo haƙƙin talakawanta ta miƙa hannunsu. Dalilin shi ma yasa hawa su tura aka kora wani suka koya mu Hausa, suka kawo mu yare nasu, muka iya muka san hanyar za mu bi. Ta kore su don ta ba talakawa haƙƙin. To amma mu ga yanzu an zo an hana mu namu haƙƙi.
To ni dai sunana Mahmudu Isa. Wuraren mu da mun ka saye, wani na aiki yana fidda arziki, mu muna saya muna kallon shi. To gwamnati ya shiga tsakanin mu.
Ni Malam Adamu Garba garin garinmu ne Kwandago, mu kanmu ne kakanni da kakanni, an hana mu mai aiki, yaran mu kuma Najeriya ba ta shigowa. Idan muka tafi Najeriya, barayi su koro mutane, saraki su koro mu, ana mun wulakanci, kuma ga ƙasar mu arziki ya samu kuma an hana mu. Mutum ya zo bai da abin da zai ci, bai da abin yi, kuma ga arziki ana gani kuma an hana shi.
Shi azam na lahiya.
Sunana Loli Sani Dan Isa. To muna so gwamnati ta sani da babban murya, muna kira gwamnati ta shiga wani al'amari, dan bai yiwa a ce mutum da gidan shi a amshe masu gona, kaga bai sanya zai yi rayu ba. Muna zargin minister da SJ tashi, saboda abubuwan duk da aka yi ba a yi su akan doka ba, a yi su kan ka'ida ba. To wannan abin ba zai haifi ɗa mai ido, dan mu ba za mu haƙura ba, kuma ba za mu tsaya a ci mu da yaƙi ba. Bai yiwa Allah ya ba mu arziki da gidajenmu da gonakinmu mu zama 'yan kallo. Hatta kai yanzu hanya ta shiga garinmu sai an dinga mu barazana, ana kar mu mana, ana zare mu ido, soja yana cewa zai halbe ka saboda mutum guda wanda ba dan jiha ba, ba dan yanki ba, daga wata ƙasa ya zo ya 'yan ƙasa daraja da muhimmanci, a ƙwace abin 'yan ƙasa a ɗauka a ba mutum guda. Idan ba ɗauki mataki ba, to tsakani da Allah akwai matsala.
Ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu a ƙasa, shi ne akasin zulmu da yake buɗe ƙofar samu, da wuya ka ji ga wasu sun fi mu.
Malam Audu Ɗan Neto na cikin 'yan ƙungiyar fararen hula a jamhuriyar Nijar da ke sanya ido a kan wannan batu, ya yi tsokaci.
Abin da nake so mutane su gane, ba wai gona ba, hatta gidanka in gwamnati ta ce tana buƙatar wannan wurin, dole ka tashi ka bata wurin, amma sai an biya ka haƙƙi wanda ke naka. Kenan in suka ji suna jin an kware su, in suka ji suna jin gwamnati ba ta masa daidai ba, akwai hanya da za su bi ta shari'a su sa gwamnati shari'a, kuma gwamnati dole ta ba su haƙƙinsu. Amma ni na ji lokacin da SJ ta yi bayaninta ga 'yan jarida, ta ce wanga wuri da aka yi gwamnati ta ba da shi, kenan gwamnati za ta hidda haƙƙin jama'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, ta ce irin wancan na ci da ƙarhin ka wanda mutane ke son a yi, an hidda, an keɓe wuri, ana tunanin wurin da aka keɓe wanda za a yi ba da shi dama, wanda za a ba da dama ka ka ci da ƙarhin ka ta hanyar gargajiya za a tono wannan zinare. Yanzu kira na ga gwamnati ta gaggauta wannan ci da salmin, ci da gumanka wanda za a yi, a hiddo shi da gauga don mutane in aka yi shi hankali zai kwanta. Kuma waɗanda ke da wurare waɗanda za a ba su haƙƙinsu, gwamnati ta gaggauta biyan su haƙƙinsu don wanga kucece kucecen da ya ƙare. Mu muna sa ido, kuma su ina kira gare su kwantar da hankalinsu. Ai irin ta ce ta fara samuwa ga mutane saboda sun yi ta ɗumumuwa waɗanda aka gaba su dace ba, bayan an yi masa magana suna magana har aka kai su aka kulle dan kwana biyu kamar jan kunne. Muna fatan a yi maza maza a biya kowa haƙƙin shi don a zanna lahiya.
Sai dai ƙoƙarin da abokin aiki Mansur Sani ya yi domin samun ƙarin bayani daga ɓangaren hukumomin gwamnati da wannan lamari ya shafa ya ci tura. Amma wannan fili na 'yan ƙasa da hukuma zai ci gaba da tuntuɓar mahukuntan na jamhuriyar Nijar domin su yi ƙarin haske game da wannan mataki nasu na takaita haƙƙin mallakar gudanar da aikin haƙo ma'adanai a wancan yanki na Kwandago a jihar Maraɗi mai makwabtaka da Najeriya.